Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Sunana Abba Zayyan. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu wannan shiri na kimiyya da fasaha tare da babban malaminmu wanda ke mana fashin baki a wannan shiri, wato alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria. Tare da shi, in Allah yarda, sai ce a biyo mu domin jin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. To madalla. Alhamdulillahi, kamar yadda mai sauraro in ana tare da mu a wancan sati da ya gabata, malam ya mana bayani akan mun faro tun sati biyu da suka gabata akan ministocin Iblis da kuma ayyukan da suke yi. Sannan muka shigo a satin da ya gabata akan rikidar aljanu da yadda aljanu ke shiga jikin 'yan adam. Malam ya yi ƙoƙarin ƙwarai da gaske wajen zayyana mana wasu alamomi wanda a nan ne muka kwana. A yau in Allah yarda za mu tashi a wasu daga cikin alamomi kafin mai magana yadda ake magani da kuma bayan an yi magani me ya kamata ɗan adam ya yi. Algatu malam, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin masu sauraro muna godiya.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Na'am.
A madadin masu sauraro, muna ɗumbin takardu da ake aiko mana na godiya da kuma ƙarfafa gwiwa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah Maɗaukakin Sarki da malam ta lokacin da aka samu da kuma ake yi ma jama'a jawabi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, Allah ya taimake mu.
To Allah malam, mun kwana a wurin alamomi. Ka yi mana bayani akan talabus da tashakkul da kuma tajassud.
Na'am. Haka.
Bayan rikide-rikide da aljannu suke yi da kuma alamominsu da sauransu. Ka yi mana bayani, in ban manta ba, mun tsaya a cikin wato alamomi na inda aljannu kan shiga. Ka ce ana shiga wajen hamma, ana shiga wurare da yawa da har wurin biyar ko shida inda muka tsaya kenan.
Wajen tsorata, mafarki, ko a ji mutum na ihu a bacci da kuka, ƙwarai kuwa.
Yawwa. Na'am, to nan ne muka tsaya. Na'am malam.
Haka. To, za mu ɗora ne daga inda muka tsayan nan.
Tafaddal malam.
Wato bayan wannan waɗancan yawanci
Na'am.
to a farke ma ana samun abubuwa.
A farke?
Eh, da mutum za a gane ko shi zai gane aljani ya shiga jikin shi ko mai cutarwa.
To fa. To.
Misali shine akwai ciwon kai ko da yaushe, kuma ciwon kan ma wani lokaci ya zama mai zafi, amma ba wani dalili madanganci na ciwon kan.
Babu wani dalili, kawai sai dai ka dinga jin ba zazzaɓi, ba gajiya, ba komi.
Eh, ya ta jin ciwon kai, ya ta jin ciwon kai, kuma magungunan da za a ce ya sha ya sha bai ji waraka ba ko bai warke ba.
Ba jin sauƙi.
To wannan shi ma yana nuna jin ya shiga jikin mu. Kuma da yawa wanda suke fama da ciwon jin za ka ji suna matukan kuka ciwon, suna yawan ciwon kai. Ko suna jin ciwon kai mai zafi, ko musamman kuma in jinnin yana shiga yana fita ne, lokacin da ya dawo sai su ji ciwon kai din.
To idan mutum wato ya ji yana da ciwon kai sosai haka. Sai a ji ciwon kan.
In ya fita kuma sai su ji sai ko ba su sha magani ba.
To. To fa.
To sannan kuma akwai wasu dalilan su ma da suke sa ta hanyar aljani ko shaidan ya shiga cikin mutum. Shine fadawa alfasha da rashin yin ibadoji.
To.
Eh, ya shiga alfasha, shaye-shaye marasa kan gado, musamman irin samari na yanzu masu shaye-shayen abubuwa daban-daban.
Idan mutum ya ga kaman eh na'am. To.
To shi ma yana irin wannan. Shiga laifuffuka daban-daban duk yana sa jinnu ya shiga cikin jikin mutum.
Akwai wata na'am. To ga wata tambaya ko daidai.
Kuma sannan ya karanta yin ibadoji.
Na'am, akwai wata tambaya da ina son in ɗora ta da wannan ne aka yi.
Na'am.
Wata baiwa Allah ce take cewa, Allah shi malam, wai shin in ta tashi takan samu matsaloli in ma ta ɗauko ta dinga yin mafarke-mafarke, in ta yi ƙoƙari ta karanta Alƙur'ani ba ta ma so, ba ta iyawa, ba ta karanta, ba ta son ta ma ne. Shin yana cikin alamomi kenan haka?
To mafarkin kala-kala ne ai.
Eh, ta ce mafarki mai tsoro, sannan kuma in ma addu'o'in da take ba ta son ta yi, da ma ta fara sai ta bari.
Eh, ka san mafarki shi ma wani darasi ne mai zaman kanshi fa.
Mafarki ko?
Eh, ai na rubuta littafi ma akai, sunan littafin Mafarki, fassaransa da bayaninsa.
To fa.
Shekara kamar 17 da suka wuce.
To, wannan wani karatu ne kuma.
Mu bari wata rana masu saurare su bi mu bashi.
Yawwa. To shi kenan.
Za mu ba a fitar da mafarke-mafarke daban-daban. Akwai mafarkan da suke ma alhairi ne ma.
To, alhamdulillah.
Da yawa kuma.
To, masha Allah.
Kuma Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala duk ya kawo wannan ga Annabi Yusuf, suratu Yusuf, ai ga labarin mafarki na suratu Yusuf da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ga kuma wajen laqad radiyallahu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mafarki.
Alaihi wasallam. Haka.
Suna shiga masjidil harami da kuma mafarki. Ai akwai mafarki wani darasi ne shi ma mai zaman kanshi.
To a bar shi sai lokacin yayi.
Na'am.
Na'am, mu ci gaba.
To bayan wannan akwai yawan tunani na gafala. Ha kawai a ga mutum ko da yaushe sai ya shiru. Kaga yana akwai abin da Bahaushe yake cewa yana karanta wasiƙan jaki.
Absent minded.
Ya zama fully absent minded. Saboda haka sai ya zama kuma tunanin da yake yi ba wani tunani ne na wani abu da zai amfanar da shi ba. Shine tunani na gafala.
Amma ka ga mutum ya shiru.
Akan ce wa karanta wasiƙan jaki.
Yana na gane.
Za ka ga jaki kawai sai ya zo ya tsaya akan hanya a yi ga ka gida ya shiru kamar yana wani tunanin wani abu.
Wani shiru.
Amma ba abin da yake yi wanda zai amma. To karanta wasiƙan jaki. To shi ma aka ga mutum mace ko namiji na irin wannan shigar ko yana wannan halin, To akwai alamun jinnu.
Allah sarki. Akwai alamu.
Sai kuma ruɗewa da kasala. Abu ƙanƙani wanda bai kamata ma ya firgice ba, sai ga ya zabura ya ruɗe. To kala biyu ne, akwai ruɗewa na wannan hidima
Kamar yaya malam?
ko na tsoro. Ana samun shugabanni suka riƙa fadawa irin wannan. Mutane sun musu yawa, abubuwa sun musu yawa, kuma ya kasa ya programming ɗin tsarin rayuwar shi. To wannan sai ya jawo mishi ga ya shiga nan da nan abu kankani wanda bai kamata ya hushi ba ya hushi, da bai kamata ya zafi ba ya zafi, inda ma ya kamata ya zafin kuma ya ƙi zafin ya sanyi.
Sha.
To ya shiga halin ruɗu. Ana samun wannan shugabanni musamman ya fi samun su irin wannan. To shi ma jin yana iya samun ta wannan halin nan da nan ya shige jikinsa, sai a ƙara ma Barno dawaki.
Dawaki.
To sai kasala kuma.
Gajiya.
Zai riƙa iya jin kasalan da ya fi kima. To in sun yawa kenan tare da shi, kuma sun yawan suna cutar da shi ta waɗannan da bacci da sauransu. Shi ma waɗannan wasu lokuta duka in dai ba aiki ne ya san ya yi aikin da ya fi ƙarfin jikinsa ba, to yana samun waɗannan kasalan, shi ma alamun jin na iya shiga cikin jikin mutum ta wannan.
Jikinsa ba. To Allah shiga su malam. Okay, to bismillah, bismillah.
Sannan na'am, akwai na biyar a wannan kashin farfadiya.
To.
Ciwon farfadiya amma kashi biyu ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma ya kasa su kashi biyu.
Yawwa.
Yana cewa akwai farfadiya wanda yake na shaiɗan, akwai kuma farfadiya na ciwon ƙwaƙwalwa.
To, yawwa.
Kuma ayan Alƙur'ani ma Allah yana faɗin irin wannan. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama kallazi yatahabbathu shaytanu min al-mas.
To.
Wanda shaiɗan ke buge shi masu cin riba. To ashe kenan ana nuna akwai farfadiyan da bugun shaiɗan ne da yakan faɗi. To wani za a samu cewa shaiɗan ne ya shiga yake mishi wannan yana abin. Amma akwai na ƙwaƙwalwa wani wanda tun halittan shi yake da wannan. Ko kuwa a yana an halicce shi yana raye ya samu wata matsala ko wata faɗuwa, wani abu ya bugi kwakwalwan kanshi ko ta jin ciwo ko sai a samu lalura.
Epilepsy. Sai a samu lalura.
Yawanci jijiyoyi ne suke haɗewa, suka kamar yadda wayar lantarki ke haɗewa. Ka san wayar lantarki da positive da negative ta haɗu, papa sai to haka shi ma yake samun wannan khalal fil mukh.
Sai tartsatsi. Sai ya ɗauke wuta.
Sai ya samu khalal fil mukh. To wannan shi na ciwo kenan. Amma akwai na shaiɗan da yakan riƙa bugewa. Ka san akwai wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata mata ta kawo ƙara wajen manzon Allah cewa tana kukan tana riƙa faɗi irin wannan farfaɗiyan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙan mata Allah da ta bar yin wannan faɗi ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ba na baki wani abin da ya fi wannan ba? Ta ce eh. Ya ce ba kya yi haƙuri ba in kin mutu ki shiga aljanna?
Allah sarki.
Ta ce to ta fi son haka. Sai ta ce mishi kuma to amma ina roƙon ka roƙan min Allah da in na faɗin Allah ata kashafa, kar in na faɗi Jikina ya buɗe, wato a ga wani al'aura nata ko wani wurin da bai kamata a gani ba. To kaga ya tabbatar da cewa akwai Sara, ana ce mishi sara, shine farfadiya, epilepsy da turanci.
ciwo.
To akwai wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana waɗannan ayan alkur'ani ma Allah ya magana waɗannan. To shi ma ana samun na shaiɗan daga lokacin da ya fita kuma sai a gaba farfadiya.
Alhamdulillah. Sai a ce kuma na'am.
To sannan akwai jin ciwo a jiki. Jin ciwo a jiki wanda yake likitoci su bincika su kasa gano shi. Ta je ta ce ciki ke ciwo, yana ciwo, yana ciwo. A je a yi x-ray, a yi scanning, a yi komai amma ba aka ciwon ba.
A scan.
Na shaiɗan kenan. Bari in baka wani labari shi ma a wannan, masu saurare su saurare mu su ji. Akwai wani episode da ya faru a ƙasashen Larabawa ne. Jinni ya shiga jikinta. Inda yake shiga ko da yaushe shine nonanta. Da ya shiga za ta ta jin ciwo, ta ta jin ciwo. Shikenan sai a je a yi x-ray, ba za a ga komai ba. Kai ran nan dai har aka ƙare daga cewan a yi operation. Don ana ganin kamar ɗan wani alamu haka, ɗan wani mai aka yi ba komai. Wani sabo. Ta warke ko bai warken ba. Sai da aka zo ruƙa, ana karatu, ana jan ayoyin Alƙur'ani, sai shaiɗanin da yake shiga ya dinga kururuwa yana ihu ta bakinta. Sannan ya ce shi ne. Gashi, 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 gashi dalilan ciki ya ce shi yana son ta ne kuma bai son mijinta ya zauna da ita. Tun da ya fita shi kenan. To kaga ciwon da za a je a yi ta bincike a kasa gano menene. Asibiti ne a je psychiatric hospital ne ko a je wajen dokta ne, in na gaɓoɓi ne, in na ƙwaƙwalwa ne, to su ma jinnu suna shiga su yi wannan tasirin. Wahid Abdulsalam Bali wani babban malami ne a Saudiya da ya rubuta littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatul Ashrar da kuma Wuqayatul Insan min Jinni wa Shaitan. Ya yi bayani da kuma lacca da ya gabatar a kaset. Ya tambayi wani aljani yana cewa wai ku idan kun shiga cikin jikin mutum ina kuka fi saurin zuwa ne? Ya ce ai direct sukan je wajen ƙwaƙwalwa ce. To me yasa kukan je wajen ƙwaƙwalwa? Ya ce muna zuwa wajen ƙwaƙwalwa ce saboda nan ne za mu samu full control na mutum.
Na ɗan adam.
Na mutum. Shi yasa a can baya darasin can baya nake ce maka akwai abin da ake ce mishi nazariyatu salbil irada. Shine abin da mu ma a binciken mu nan ɗalibai muka gano suna yin abin da ake ce mishi nazariyatu salbil irada. Saboda haka da sun je wajen A'a, ƙwace fawon mutum.
Nazarin ƙwalwa ko? To shine kai wannan bayanin lokacin da ake maganan na'am.
Shine abin da ake nufi wato. Binciken ƙwace irada da fawa ɗin mutum. Sai ya zamo gashi ya shiga ga mutum ne Muhammadu kana kallon shi, amma da maganan da yake yi da motsin da yake yi duk ba irin nashi ba ne, da ƙarfi na gaske.
Duk ba nashi ba ne. Da wani ƙarfi kuma haka
Ina ganin ko makon da ya wuce irin wannan ya faru. Mijin yakan ce idan aljunnun suka shiga ita epirit, shi kuma ƙato ya ce amma shi kaɗai bai iya riƙe ta.
sai ta riƙa neman ta.
Sai ya ce akwai lokacin da ta yi watsi da shi a kan gado, yana a cikin ɗaki.
Subhanallah. Yana riƙe da ita.
Ya riƙe ta da ta wurga ta yi watsi da shi.
Allah sai.
Jinnin suka shiga magana su ne da kuma mata ma.
Ba ma maza ba.
Mata. Saboda haka akwai wannan. Shi ma Wahid Abdulsalam Bali ya taɓa cewa, ya ce akwai wani lokaci da aka ce ma wani aljani, to in hakan ne to yanzu ana son riƙe hannunka yadda ba za a iya motsawa ba. Ya ce to shi kenan. Sai ya riƙe, wato ya ƙanƙame.
Ya kankame.
Aka sa ƙatti uku su ja hannun ko su motsa ta ko su yi wani abin nan suka kasa. A jikin wani mara lafiya aka ce to saki.
Na saki.
Da ya saki aka juya hannun mutumin ko ta ko'ina. Nazariyatu salbil irada.
To fa.
To kaga akwai wannan.
To irin waɗannan abubuwa su ne hanyoyin da shaiɗan ko aljani ke shiga cikin jikin ɗan adam cikin sauƙi ta waɗannan yanayin lokuta da halaye.
To ala shiga malam, mu koma baya.
Na'am.
Mun yi kai bayani akan alamomi da hanyoyin da suke. Yanzu babban magana ita ce magani da yanda ake yi, tanajin da aka yi ɗaya bayan ɗaya da yanda ake yi. Ina son mutane da yawa wasu suna magana wannan ruƙa ruƙa ɗin nan da ake ruƙa, a ce ruƙiya ko ruƙa. Kai mana bayani a musulunci a kuma yadda mutane za su fahimci wannan, tun da wannan shirin da muke yi shiri ne na kimiyya da fasaha a kimiyyance menene tanaji da kuma addini da ba da wajen yin ruƙa ɗin nan ko ruƙiya kamar yadda mutane suka sani, kafin mu fara shiga maganin da yadda ake yi.
To wannan ɓangaren ruƙa, kasan muna kimiyya da fasaha.
That's right. Haka haka, alhamdulillah.
To duniyan yammacin duniya ba su da wannan abin.
Su western kenan.
Eh, Western education.
Na'am.
Sai Oriental education suke da wannan.
To in maka wata tambaya kafin kai ka in ma tambaya kafin kai nisa.
Gabashin duniya. Na'am, bismillah, na'am.
Su a ilimancinsu, a iliminsu sun yarda da cewa akwai aljanu suna shiga jikin mutum?
Eh, ƙwarai kuwa. Ai mun yi a can baya, ka san tun farko mythology can.
Yawwa, eh, na san mun yi. To amma yawwa, to tambayar da nake a nan ita ce, to su da ba su da ilimin, idan wani ya shiga kenan ba su da maganin shi ko kuwa suke?
Na gode da wannan tambaya. Wato abin da yake faruwa shine akwai hanyoyin yin magani na fitar da aljannu daban-daban.
Ok, to.
Su kansu Western world, duniyan gabash yammacin duniya, suna da irin yadda suke fitarwa ta al'adu, ta tsibbace-tsibbace da sauransu.
Yammaci. To.
Wasu suka ga kamar bature ba ya da wannan. Yana da shi, don sukan yarda da cewa lallai akwai wata ƙarfin da tafi ƙarfin rayuwansu.
Haka.
Sannan bayan haka nan ta addinin Kirista su ma suna waɗannan yanzu. In kuma suka yi kan yi tasiri daidai gwargwado.
Na'am.
Sukan ce speaking in tongue. Za a je a ce shi ma jinnu ne ko ya shiga ko ghost ne ko kaza kaza ya shiga jiki.
A cire shi.
Eh, ai ta wasu faɗin waɗansu kalmomi da kalmomin ba kowa ma yake ga fahimtar me ake yi ba.
Haka.
Suna cewa speaking in tongue. Sai ai ta wannan. Wani lokaci kuma sukan ma riƙa ɗan jajjawo ayoyin Bible. My enemy will not prosper da sauransu, suna kakkawo irin waɗannan. Sai kuma ka ga jinnin ya fita.
Abun ya fita. Haka.
Ɗaya kenan. Ka ji wannan?
Na ji.
Sai ma na Bahaushe. Shi ma Bahaushe yana da nashi. In ya cire musulunci, bai amfani da musulunci ba.
Ya.
Bori.
To.
Ai ta hanyar bori suna fitar da aljanu ta hanyar bori.
To.
Eh.
Irin wannan da ake cewa mai na kada.
Eh, a ce jinnu ta hauta, to sai a je wajen yan bori a yi mata girka ko a yi mishi girka.
Eh. Eh, eh.
Ai fitar da aljannin ne. Kuma ana yi kuma don kawo aljannin. Shi biyu ne, eh, ana son a samu jinnun kuma sai a yi ta waɗannan, eh, kuma ana son ya fitan sai kuma a yi wannan.
Yawwa, ya ce to ai kamar su suna kuma ai kuma to. A sha.
Saboda haka shi ma sai su zo su ce suna son a yi musu kaza, suna son ta riƙa sa rigan saƙi ko ta riƙa sa farin yadi ko ta riƙa kaza kaza kaza, sai a yi waɗannan.
Dameji kenan. Eh.
Saboda haka sai ka ji Malam Alhaji ya zo ko nakada ya zo ko sarkin ruwa, eh, ko yar mairo ko yar mairo ko ba dakuwa, sai a ji duk waɗannan duka suna na bori hanyoyi biyu ne.
Ko sarkin ruwa.
A hanyoyin a same su ko kuma hanyoyin a kore su.
Ko a samu? A'a.
To kaga shine wani. To sai na musulunci ya zo. Wannan ma ya sa lokacin da ake ɗan mutane wasu suke sukan ruƙa shekaru kaman 20 da 22 da suka wuce da uku da huɗu.
Ruƙa.
Sun ta kawo irin waɗannan. To sai wani mai hikima ya ce ma wani malami, to gawata malam, mu dai irin waɗannan cututtuka suna damun mu, suna damun mutanenmu. To tun da musulunci bai yarda da su ba, mu ko muna son mu warke. To tuntuni mun san yan bori suna fitarwa, za mu riƙa zuwa wurinsu.
Subhanallah.
Mai da hannu agogo baya kenan.
To ka gani, saboda haka wannan wata babban tambaya ce kuma da ya wajaba mutane su duba. Kuma sannan ma farratna fil kitabi min shay, wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a zamanin shi, abubuwa sun faru irin waɗannan, kuma an yi maganin abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sannan ai akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan shi karatun Alƙur'ani yana magunguna daban-daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am.
Yana magungunan ciwo hissi, yana magungunan ciwo ma'anawi. Abinda ake nufi da ciwo hissi shine ainihin ciwon da zaka iya ganinsa ko ka ji shi.
Mm. To, wanda yake muraratan kana gani.
Misali kujewa, misali
Mm. Karaya, karaya.
karaya da irin waɗannan yawa ko ƙuraje.
Mm. Mm. Ko ƙuraje ko wani abu haka. Na'am. Mm.
To akwai ma'anawi, abstract ne, ba a gani, kamar na ƙwaƙwalwa, kamar na jinnin da zai shiga.
To, na ƙwalwa. Mm.
Ai shi ba za ka ga ciwon ba, za ka ga jikin mutum da wani miki ko wani abu ba mafi yawancin lokaci.
Ba a gane. Haka. Haka.
To duka Alkur'ani yana yin wannan maganin.
Allah sarki.
Saboda haka idan aka karanta ana iya samun waraka da wannan. Ka manta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka je bakunci, aka ƙi ba su masauki, sai sun je kenan sun gewaye bayan gari, sai kunama ta harbi sarkin garin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Cikin daren nan ya rasa sukuni.
Ƙwarai, hakika. Ya rasa yadda zai yi.
Aka ce to a zo a samu waɗancan baƙin, dan dama suna da wani addini nasu, saboda haka kowa addininsu ana iya yin da za a yi sarki ya ji sauƙi. Wani sahabi daga cikinsu ya ce, eh, ni ina da maganin, amma ba zan yi ba sai an biya, sai an biya ni.
Sai an yi kaza. Mm.
Suka ce to a zo kai, a zo a kai a biya kan mana.
Mm.
Ya zo ya karanta Fatiha.
Haka ne.
Da ya karanta Fatiha kawai shikenan sai sarki ya ji kamar an zara kunama da karin da komai da guban duk ba komai, ya farfade kamar an kwance shi daga mari.
Sarki ya samu sa'ida. Eh.
Aka ba su tauken tumaki.
Haka ne.
Suka ce to mun fa jawo ta da su sahabban kenan.
Mm.
Yanzu dai ba za mu taɓa tumakin nan ba sai mun je mun gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka je suka gaya wa manzon Allah, kaji kaji abin da ya faru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya? Sai manzon Allah ya ce to kai wa ya gaya maka suran Fatiha tana magani?
Eh.
Ya ce ni dai kawai haka dai na karanta.
Allahu akbar.
Ya ce alhamdulillahi, ku je tumakin nan ku raba abin ku ku ci, ni ma ku san mun nawa.
Shikenan.
Wasu ma sun ci a hanyar banza, ballantana mu ta hanya mai kyau. To kaga an san wannan shi ma malami da yake cewa to sai kenan tunda dai ku ba ku da magani a musulunci, dama yan bori suna yin mana wannan, sai mu riƙa zuwa wurin su.
Subhanallah. Kaga ya ɓarko aiki kuma.
To wannan shine yanda tambayar da kai da ansan da take ciki.
To saura minti kamar 2 yanzu, amma zan so in ɗora wata tambaya wadda sati na sama sai a ci gaba.
Na'am. Na'am.
Menene ruƙa? Ya ake ruƙa ko ruƙiya? A taƙaice don mutane su fahimci shin mimani ake ta cewa babu kyau ko kuma a'a za a iya yi ko kuma ba a yi daidai ba matsala.
To ruƙa ko ruƙuya abin da yake shine ainihinsa tun kafin ma zuwan musulunci ake yi.
Mm.
Shine a riƙa jawo 'yansu kalmomi ko 'yansu zantuttuka ko masu daɗi ko kuwa kalmomin da wanda ma yake tare ba zai ji ba, sai a tofa ma mutum a jikinsa ko a hannun shi, in nan hannu ne ko kai ne ko ina ne da sauransu.
Mm.
To wannan dama an daɗe a tarihi na duniya ana yi.
Kamar yadda kai bayani. Mm.
To musulunci da ya zo, waɗannan irin hadisai da na kawo maka da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai waɗannan abubuwa suka zo, sai musulunci ya tabbatar da su.
Sai aka tattace su. Sallallahu alaihi wasallama. To.
Lasisi ga musulmi ya aiki da shi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda uku ne.
Sallallahu alaihi wasallama. Eh.
Alƙaulu, abin da manzon Allah ya faɗa.
Mm. Mm.
Alfi'ilu, abin da manzon Allah ya aikata.
Mm.
At-taqriru, abin da manzon Allah ya tabbatar da shi.
To.
Kaga wancan sahabin manzon Allah ya tabbatar mishi da shi.
Na'am, eh.
A ciki ma muna cire hukunci min fiqil hadisi wa ma yustanbadu minhu. Muna cire hukunce hukunce da yawa. Mukan ce ya halatta kenan ka karanta Alƙur'ani domin a samu waraka ko ta jinnu ko ta ciwo.
Ko ta ciwo tun daga can sahabi an mai Fatiha.
Ga wancan sahabi ya yi. Ya halatta kuma ka karanta kowace irin aya ce
Mm. Ba wai akwai zaɓaɓɓun ayoyi ba.
don a samu waraka, ba sai Fatiha ba, ko ta jinnu Ko ta ciwo daban. Kuma ya halatta ka samo ayoyin da suka dace da abin da kake buƙata ka karanta.
To kenan yanzu in za a yi ruƙa, akan tantance ayoyi ko surorin da suka yi daidai da abin da ake
Eh, akwai malaman da suka cire da yawa, kuma sun dogara da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
To in an
Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta suratul baqara ma shedan ba zai shiga gidan shi ba.
Shikenan.
Kaga suratul baqara ko ina ka kawo.
Ƙwarai.
Misali, in ka karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, su ma suna waɗannan magunguna.
To
In ka karanta Fatiha fiya sab'an minal masani, saboda haka shi ma za a samu. In ka karanta farkon suratu Ali Imran, za a iya samu, na'am.
In aka tashi ya ake yi? Ana tofawa ne koko ana rubutu ne ana koko ruwa ake zuba a watsa mutum, koko ya ake yi?
Duka ana iya yi, kuma duka malamai a salafu sale sun yi waɗannan. Za a iya riƙe hannun mutum ko jikin mutum ko wani abu a karanta. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka kawo irin waɗannan addu'a. Akwai ma wani hadisin ma da ba aya ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma aka yi addu'a da shi ana samun ijaba ta wannan.
To alhamdulillah.
Saboda haka akwai wannan. Sannan akwai kuma waɗanda suke su kuma ana amfani da su ne ta hanyar a ɗauko abin a karanta sannan a tofa.
To masha Allah.
In aka karanta aka tofa, shi ma ana samun waraka ta waɗannan. Akwai kuma wanda suke kawai buɗe baki za a yi.
Za su so
In aka buɗe baki ana karatu a daidai abin, ba sai ma an tofa wani yawo ko wani abin nan ba.
Nan kawai.
Shi ma ana samun mafita. Masu to.
Ina ganin Allah shiga malam, lokaci ana ta alamunta mana lokaci yayi.
Haka.
Mai sauraro, ina ganin a nan za mu dasa aya wannan shiri. Domin yin tambaya ana iya tuntuɓar mu ta namba ko kuma ce a yi mana text a 07013360173. Zan sake maimaitawa: 07018360173. In Allah da sati na sama za mu ɗora inda muka tsaya, wato inda malam zai mana wato yanda ake magani wannan ruƙa ɗin, idan musamman ma wanda suka samu kawunan su a cikin ko kuma shafa ko kuma matsala aljanu. A nan ne za mu dasa aya wannan shiri. Allah shi malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, Allah ya yi mana taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria da Ahmed Alhassan Dan Kurmi da ya ɗauki wannan shirin, ni ne naku Abu Zai nake cewa sai sati na sama in Allah ya kai mu.